Barka da zuwa Alhajin Allah.
Yawwa, barka.
Ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Abu za a duba ne?
A'a, ba sayayya na zo yi ba, wajenka na zo.
Guri na kuma? To Allah sa dai lafiya.
To, ya danganta. Za mu yi magana a nan ne ko za mu samu guri mu zauna?
A bismillah.
Sunana Alhaji Salisu. Ni ne wanda zai auri Basira.
Wace ce Basira?
Kakkare na mu hankali. Ka san abin da nake magana kai. Basira kanwar matata ce wadda Allah ya wa rasuwa. Kuma ni ne mijin da zai aure ta domin ta maye gurbin 'yar uwarta da na rasa.
To duk me yasa kake gaya min wa'annan maganganun?
Saboda abin yana da alaka da kai.
Ba shi da alaka da ni saboda ban santa ba, ba kuma alaka da wata matarka da ka rasa. Wataƙila ba ni ba ne ba, wani ne.
Kai ne. Akwai alaka mai ƙarfi a tsakaninka da Basira. Domin kana matuƙar santa, ita ma tana matuƙar sanka. Shi yasa na zo na ja maka kunne. Ka rabu da ita, an mata miji.
Ya kamata ka daina zargi. Ka ringa tsaya ka ga abu da idonka sannan sai ka yanke hukunci.
Ni kuma ina so gane cewa ba na so mu kai ga matakin da idan nawa zai gani ne. Shi yasa na zo in gargaɗe ka. Ka rabu da ita kuma ka yi nesa da ita.
Ba yaro ba ne kai, da sa'ana ne, da na nuna maka kuskuren zuwa gurina har ka ringa gaya min wa'annan maganganun.
Menene kuskure na dan na ce ka rabu da matar da zan aura?
Kuskurenka shine baka riga ka aure ta ba. Lokaci bai ba da za ka zo ka raba ta da waɗanda take tare da su.
Kai kuma ina so ka gane cewa ni a wajena lokaci yayi. Idan kuma ka ce ba za ka rabu da ita ba, za mu samu gagarumar matsala. Wayanda suka sanni sun ce ina da zafin so, ina da zafi sosai akan so. Wannan gaskiya ne, haka nake tun ina yaro. Duk lokacin da mutum ya raɓi wacce nake so, nakan ji kamar an taɓa raina ne. Ni kuma duk mutumin da ya taɓa raina sai na tarwatsa shi ko shi wane ne. Saboda haka ina so ka kula, ka kiyaye.
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke, sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke, sai in ji haushi.
Wato Nasir ya sa kansa a cikin ruɗani. Sakamakon wannan irin soyayya yarinya nan da ya ɗauka ya sa a ransa don sun fara soyayya tun suna makaranta. Ya kuma ƙi yadda ya shirya yarinya nan a ransa.
Abubuwan da kake tunanin ma za su kwantar masa da hankali ba su da wani amfani. Saboda already zuciyar shi yana gurinta.
Haka ne, kuma ko ka yi tunanin ka fahimtar da shi wasu abubuwan akai baya ganewa. Sannan yarinyar nan ta yi aure. To ko kana soyayya za ka yi soyayya da wacce ta riga ta yi aure?
Irin wa'innan soyayyan dai akwai wahala. Kai ta soyayya da wanda ba ma ka san inda za ku haɗu ba.
Shi ne, kuma in an yi ƙoƙari a nuna mishi ba yadda zai ba.
Ba fa zai fahimta ba. Ni ma na yi na yi na fahimtar da shi ya ki fahimta.
Ba ni kaɗai nake miki wannan kallon ba. Duk wanda ya ga yanda burin Mina take akan yayi Nasir zai ga laifinki idan ya ga yanda suka dawo yanzu daga zuwanki gidan nan.
Ni ma haka na yi tunani, amma daga baya na gane cewa abin da nake aikatawa shine daidai.
Me kike aikatawa?
Mallake zuciyar ya Nasir ta zama sai yadda na yi da shi, in tarere shi da soyayya ya zama na ni kaɗai.
Kina da wauta sannan kuma kina da mugunta. Ke da aka riga aka karkare magana za ku aure shi baki ɗayan ku kuma shikenan sai ki dawo da magana baya?
To me ke so in yi Kairat idan ban yi haka ba?
Ya kamata ku haɗa kai da ke da Minat a matsayin ku na wanda za ku auri miji ɗaya.
Abin da su Abba suke tunani zai yiwu ba zai yiwu ba Kairat.
Kamar yaya ba zai yiwu ba?
Minat da mahaifiyarta ba su ɗauke ni a matsayin 'yar uwa ba, ba za su taɓa barin aure ya Nasir ba.
To ke waye ya faɗa miki haka?
Ba faɗa min akai ba, ji ne da kunne na.
Wato gayan nan kwata-kwata ba shi da gaskiya kamar yadda kika ce.
Ka je gurinsa kenan.
Na je na same shi har shagonsa. Na yi masa warning akan kan na sake ganinsa da Basira.
Amma kana tunanin wani barazanar da ka masa zai sa ya ƙyale ta?
Dole ne ya ƙyale ta idan ba so yake jefa kansa a cikin matsala ba. Yadda na san Allah ɗaya ne, haka na san cewa a shirye nake da yin komai akan Basira.
Ba fa zai ƙyale ta cikin sauƙi kamar yadda kake zato ba.
Me yasa ke tunanin haka?
Saboda na san yana matuƙar santa.
Ni kuma zan cire masa santa a ran shi har sai ya ji dama bai taɓa santa a duniya ba.
To ta yaya za ka yi haka?
Ki zuba ido ki gani. Ai na faɗa masa ko ni wane ne.
Minat, tun da Abba suka zauna suka yi magana akan yaya Nasir zai aure ku ko biyu. Kin zauna kun fahimci juna ke da ita kuwa?
Zama? Ai ba wani fahimtar juna za mu taɓa zama ni da ita ne.
Haba, ya kamata a ce kun zauna kun fahimci juna ku da za ku auri miji ɗaya, ya kamata a ce kun zauna kun gyara mu'amalar ku da ke da ita.
Ki nufi wani zance da ta kasance tatsuniya tun dan da aka yi zancen kamar tatsuniya fa nake ɗaukar maganar.
Tatsuniya kuma?
Kwarai kuwa, ai ni babu wata mace da zan iya haɗa soyayya Nasir da ita.
To da ki rasa shi ba gara ki bar shi ya auri ko ma wace ce ba?
Matuƙar yaya Nasir ya auri wata ba ni ba, burina bai cika ba a rayuwa.
Wato Nasir, ba ma buƙatar sai wani ya zo ya gaya mana gaskiya, saboda dukkanmu da ni da kai ba yara ba ne ba.
Haka ne.
So akwai abubuwan da muke aikata wanda mu mun san ba daidai ba ne, amma saboda son zuciyarmu mun ƙi mai bakan mu faɗa mu daina.
Ban san me nake wanda ba daidai ba, amma idan ka sani za ka iya faɗa.
Nasir, ya kamata idan na gaya maka gaskiya, to ka yi haƙuri ka karɓe ta komin ɗacinta.
Kada ka ce in daina son Afnan, don ba ni na sawa kaina santa ba.
Dole kai hakan, saboda yanzu ba Afnan ba ce, matar yaya Sadam ce kuma yayanka ne.
Lokacin da na fara santa, ban san cewa yaya Sadan zai zo ya sauta har ya aure ta ba. Da na sani, da ban bari soyayya ta ya kama ni tun farko.
Ba za ka canza ba Nasir, wallahi ba za ka canza ba. Har yanzu ba ka ɗauki darasin abubuwan da suka faru a kanka ba.
Duk abin da ka faɗa min in dai gaskiya ne, wallahi sai na ɗauka, amma ban da soyayyar Afnan. Yanzu haka idan na ce maka cewa zan rabu da Afnan, to wallahi ƙarya ne maka.
Nasir, dole ka rabu da ita, dan bai kamata ka ringa ɗaukata a matsayin wadda kake so ba, kuma ka san matar yayanka ce.
Na san soyayyar Afnan kuskure ne a gare ni. To amma kuma ban san ya aka yi ginu a cikin zuciyata haka ba.
Ka gani? Dole, dolenka
Nasir, sai ka cire san yarinyar nan. In ba haka ba wallahi ba za ka taɓa fita daga wannan matsalan da kake ciki ba.
Kamal, ba mu san me zai faru ba. Shi yasa har yanzu ban yanke hukuncin wacce za ta maye gurbin Afnan ba.
Nasir, idan kana mafarkin ka zauna da Afnan, tamkar kana son wani abu ya sami yaya Sadam ne.
Yaushe nace maka ina son wani abu ya sami yaya?
Haka kake nufi mana. Ai matuƙar ba wani abu ya sami yaya Sadam ba, to bana tunanin akwai abin da zai jawo rabuwarsa har abada.
Burin masoyi, burin masoyi,
Assalamu alaikum.
burin masoyi,
Na gode. Amma kun yi waya da yallaɓai kuwa?
burin masoyi.
Mun yi magana da shi, na kira shi, amma ya ce ba zai samu dawowa ba sai gobe.
Lafiya dai ko?
Ban tambaye shi ba gaskiya, amma na san da akwai wani abu zai faɗa mun.
Ok, to ba komai, sai ya zo gobe.
Amma yadda aka yi tafiyarsa ta ɗaga miki hankali sosai. Don ban taɓa ganin don tun ɗazu kike ta tambaya.
Duk wanda ya tafiya a wurin aikin dole za a tambaye shi a ji ko lafiya.
Ban san ki da irin wannan halin ba.
Ya kamata ka yi min adalci. Ko kai ne idan baka nan zan tambaya in ce ina ka tafi lafiya?
Tambayar kawai kike yi, amma ba kya nuna damuwa kamar yadda kika nuna yanzu.
Ban san me yasa duk wata magana in na faɗa sai ka juya ta ta koma damuwa ba.
Duk abin da kike tunanin na juya ta, dama can ta nufa.
Allah dai ya sa ba ƙalubalanta ta kake yi a dalilin haka ba.
Ba ƙalubalantar ki ne, ina faɗa miki ne kawai abin da na fahimta game da ke.
Burin masoyi, burin masoyi,
Nura, dama kaka tura a kira ni?
masoyi.
Ni ne Kairat.
To amma ai ban san na zuwan ka ba, saboda na tabbata idan da ka faɗa min za ka zo da dole Salim zai kira ni.
Wannan zuwan nawa baya da alaƙa da Salim. Na zo ne a karan kaina.
To idan zuwan ka wajena ba shi da alaƙa da Salim, zuwan ka nan ba shi da amfani kenan. Saboda na ɗauka dalilinsa za ka zo nan ai.
Ba dalilin shi ba ne. Na zo ne don in bayyana miki abin da yake cikin raina.
Abin da yake cikin ranka. To dama akwai wani abu a ranka wanda ban san shi ba?
Kairat, tun daga lokacin da muka zo gurinki da ni da Salim, zuciyata ta kamu da sanki. Abin mamaki shine idan ina ofis ina aiki, ba ni da aiki sai tunaninki. Haka lokutan bacci na ke kaɗai nake yawaita mafarki.
Da Allah dakata Nura. Me haka? Kai baka ji kunya kallon ido na ka gaya min cewa kana sona ba?
A so ba kunya ba tsoro, shi so kamar yaƙi ne. Don haka ba laifina ba ne. Daga cikin zuciyata na ji ina son ki, kuma ba zan iya ɓoye miki ba. Ina so ki bani dama in shigo rayuwarki don Allah, domin na zama mahaɗin rayuwarki.
Burin masoyi.
To sai aka ce maka ni bani da mahaɗin rayuwa? Ina da mahaɗin rayuwata kuma soyayya ɗaya nake yi, bana buƙatar wata soyayya.
Waye? Salim?
Oh, ashe ma ka san shi kenan, ka ma gane.
Na sani kina son Salim, kuma san da kike masa ba shi da amfani. Domin ɓata wa kanki lokaci kawai kike, har abada ba zai aure ki ba.
To kai ya aka ka san soyayya ta da Salim ba ta da amfani?
Saboda ba zai aure ki ba, kuma duk abin da yake gaya miki ba gaskiya yake gaya miki ba.
To kai ma da ka faɗi magana, ka ji a cikin ranka sharri kake masa. Bai dame ka ba, a haka nake son sa. Ko ma ya yaudare ni, fine, ba komai, haka nake son sa.
Ba sharri nake masa ba. Ki dube ni kuma ki saurare ni da kunne na basira. A sannu a hankali za ki fahimci me nake gaya miki. In ma yanzu kin buɗare Saboda ƙarfin so da zafin so da yake wahalar da ke a rayuwarki. Amma nan gaba kaɗan za ki gane ma'ana abin da nake gaya miki.
A duk lokacin da na ganki muna tare da ke, kina ɗibe min kewan Minat.
Da fatan baka taɓa furta wannan kalaman a gaban Minat ba.
Ko na furta menene, saboda ina da tabbacin cewa ba za ma ta ji komai ba.
Me yasa ka ce ba za ta ji komai ba, bacin tana son ka kuma tana kishin ka?
Me yasa ko da yaushe yake ƙoƙarin nuna min Minat tana so na bayan ni ban yarda da haka ba?
Malam Jabir kenan. Minat tana son ka. Ka yarda da abin da nake faɗa maka, saboda akwai lokacin da ta taɓa bani labarin wata ta kira ka kuna mota kuna fira. So abin ya taɓa mata zuciya, kaga kuwa in har ba ta son ka ba za ta yi kishi haka ba.
Don ta yi kishi na kuma bai zama lalle tana so na yadda ke kika ɗauka ba.
A naka tunanin kenan, amma ni ina mai tabbatar maka da cewa Minat na son ka. Kawai abin da nake so da kai, ka ci gaba da jajircewa da kuma ƙoƙarin ganin cewa ka kyautata mata kuma ka faranta mata.
Gaskiya da makaranta kika kai ni, da tuni na yi graduation.
Makarantar me kenan?
Makarantar soyayya da Minat.
Malam Jabir kenan, baka da dama.
Ya za a yi?
Burin masoyi. Burin masoyi.
Tambaya nake so in miki. A lokacin da kuka je asibiti duba Nasir, ku nawa kuka je?
Mu duka muka tafi.
Umma Kairat, Minat, Mami.
Amma lafiya kake ta wannan lissafin lissafin?
Eto, bai faru ba amma dai yana shirin faruwa.
Nasir.
Nasir dai namu ƙwaya ɗaya da muke da shi Nasir na gidan nan. Ko akwai Nasir ne bayan shi? Me kika sani game da shi?
Burin masoyi. Burin masoyi.
Yawa Nasir, dama ina so in tambaye ka.
To ina jinki.
Wai ya sunan yarinyar nan da kake so, wanda har yanzu ba mu san sunanta ba?
Me yasa kike son ki san sunanta?
Ba komai, kawai dai ban taɓa jin ka ambaci sunanta ba ne. Sai dai labarinta da ya cika ko'ina.
Ni ma ban san sunanta ba. Me kike a nan ne?
Na zo wucewa ne shine na ga motarka. Shine na tsaya saboda na san duk inda kake za ka zo.
Ok, gida za ki je kenan.
Eh mana, kai ma ina san gida za ka je ko?
Ni akwai wani wanda nake jira ne.
Ni ma ba sauri nake ba. Zan jira ka in ka gama abubuwan da duk kake yi sai mu tafi gida tare.
Ah, wannan wanda nake jira ba na son ya ganni tare da wata ne haka. Don haka ina ganin ya kamata ki wuce kawai.
Ka nuna min baka sona, sannan ka faɗa min a aikace, amma ban taɓa zuwa wurinka ka kore ni ba sai yau.
Yanzu ma ba koranki ne ba. Dalili ne yasa na ce miki ki tafi. Wani nake jira.
Shikenan, zan tafi sai yaushe kenan?
Eh to, sai ran da Allah ya sake haɗa mu kuma ko a hanya ko kuma a wani gurin daban.
Tam shikenan, na gode.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
A'a. Salam.
Na'am Afnan.
Me ya faru?
Afnan, je ki ɗauko mota ki kai ni asibiti.
Sannu.
Yawa.
Ah, ke ce matarsa?
Eh, ni ce.
Ina zuwa. Hello? Dala ɗan turo min Sadiqa ofis yanzu yanzu nan. Yawa.
Likita, wai me yake faruwa ne? Ka saka ni a cikin ruɗani, kai min magana yadda zan fahimta dan Allah.
Ba komai, haƙuri, zan miki bayani. Sadiqa, dala ina so ki tafi da wannan biyu Allah. Ki mata test na hepatitis.
Ok.
Yawa. Ku je da ita.
Tashi mu tafi.
Barka da likita.
A'a, Nasir haka to ne?
Eh.
Ok.
A wanne hali dan uwana yake ciki?
Ka kwantar da hankalinka, ba mu kammala gwaje-gwajen da ya kamata a ce mun yi ba tukuna.
Amma me yake damunsa?
Mu ɗan jira nan da wani ƙanƙanin lokaci za mu kammala komai kuma za mu san abin da ke damunsa insha Allah.
Ina Afnan? Wai me ke faruwa ne?
Ni ban san me ke faruwa ba. Sun ɗauki jinin shi sun yi gwaje-gwaje. Ni ma sun ɗauki nawa, kuma sun haɗa da kaki.
To wai me duka haka? Ke ma baki da lafiya ne?
Lafiya na ƙalau fa. Ni fa na kawo Sadam fa.
Mu je mu ga likitan.
Nasir.
Likita. Ya kamata da Allah kai mana bayanin halin da ɗan uwana yake ciki. Dukkan mu gabaki ɗaya a ruɗe muke, hankalin mu ba a kwance yake ba. In baka mana bayani ba, ba za mu samu natsuwa ba.
Haka ne Nasir. Amma da Allah idan ba za ka damu ba, zan so ka ɗan ba mu waje. Ina so za mu yi magana da ita kaɗai. Kar ka damu.
Ranka daɗe, gashi an kammala.
Yawwa, an kammala?
Eh.
Duka guda biyun ne?
Eh, duka guda biyu ne.
Thank you. Za ki iya wuce. Congratulations. Ina taya ki murna.
Likita, ban gane kana taya ni murna ba. Wai me ke faruwa ne?
Abin da ke faruwa shine mijinki yana ɗauke da cututtuka manya-manya guda biyu, wanda kowanne kuma yana iya kisa. Wannan dalilin ne ya samu ga cewar ya kamata ke ma mu miki test don mu tabbatar da cewar ba ki ɗauke da wannan cututtuka. To Allah cikin ikonsa kuma ba ki da su.
Cututtuka?
Ƙwarai da gaske.
Likita, wani irin cututtuka ne wannan?
Mijinki yana ɗauke da tuberculosis da kuma hepatitis B. Wannan cututtuka ne masu karya garkuwar jiki wanda kuma sukan iya illata mutum har ya rasa rayuwarsa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Doctor, amma dai ana warkewa ko?
Ƙwarai da gaske, ana iya warkewa in aka yi sa'a. Amma idan abin ya zo da ƙarar kwana, akan iya rasa rai. Musamman mijinki da waɗannan cututtuka guda biyu suka samu suka illata shi, idan ba ku tashi da gaske ba, za a iya rasa rayuwarsa.
Likita, to menene abin yi?
Shawarar da zan baku ita ce, tunda Allah ya sa kuna da hali, ku ɗauke shi ku fita da shi waje, a yi masa magani, insha Allah sai ki ga an dace.
To, amma likita, dole sai an kai shi ƙasan waje tukunna zai samu lafiya?
Ban ce dole ba, mu ma nan muna bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ceto lafiyarsa. To amma ganin kuna da hali, shi yasa na baku wannan shawarar, na ce ku ɗauke shi ku fita da shi domin nema masa lafiya. Ki haƙuri, wannan yana cikin ƙaddarar rayuwa ta ɗan adam. Allah ta'ala da ya sawa mutum ciwo ya tanadi maganinsa. In Allah ya da kwanansa a gaba sai ki ga ya miƙe. Amma dai ku daure ku taimaki rayuwarsa.
Ba damuwa, bari in je in yi magana da ɗan uwansa.
In kuma da wani bayani sai ku dawo ku sanar da ni ko?
Afnan, me ya faru?
Sadam.
Me yasa bai yi Sadam ɗin?
Yana cikin mawuyacin hali. Bai zama lallai ya rayu.
Me likitan ya gaya miki? Eh? Me likitan ya gaya miki?